Sunana Muntaka Hashim daga Sokoto, daga local government.
Sunan kamfanin ku?
SHG Mai Kamba Limited.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin kafuwar kamfanin.
Eh, to gaskiya mu dai asalin gaskiya mu 'yan Sokoto ne a garin Gada. Kuma garinmu garin Mai Kamba, kusa da garin Wuru. Mun fara wannan kasuwa kusan ga shekara 25 zuwa 20 haka. Wannan kayan. Mun fara daga Abuja before now. Sai kuma.
Za mu so mu ji irin hada-hadar kasuwancin da ake gudanarwa a wannan kamfani.
A gaskiya ana sayan kaya sosai gaskiya. Kuma kai san shi wannan kayan, yanayin kayanka, yanayin kuma kasuwanka da kuma yanayin farashin ka. Kin gane ko? Hello? Kin gane ko? Su wannan kayan namu, yanayin kayanka, yanayin kasuwanka ko da yanayin farashin ka. Na sai kuma.
Wani nau'in kayayyaki da kuke sayarwa a kamfanin ku gaba ɗaya?
Gaskiya muna kawo haka speakers irin su MP3, haka power bank, charger, memory cards da kuma kayan solar duk muna sayarwa. Muna kawo wannan kayan daga ma China direct.
Na ga kamar har wayoyi kuna sayarwa ma.
Muna kawo su gaskiya. Muna kawo waya. Muna sayarwa kan site da kuma wasu haka ɗaya ɗaya. Retail and wholesale.
To an yi magana electronics, kun yi fice a kai. Shin wani irin electronics kuke sayarwa?
A gaskiya muna kawo abun da ya shafi haka irin su fanka, irin su kyamara, irin su extension, irin su haka power storage, abun da zai riƙe TV da fanka haka, duk muna kawo wannan kayan.
Daga ina kuke samar da wannan kayan?
Eh, gaskiya muna sayar daga Lagos muke kawo shi. Amma wanda ya shafi rediyo haka muna kawo shi daga China direct.
Ranka ya daɗe, wannan kasuwancin an samu ci gaba da yawa.
A ƙwarai sosai ma.
Aƙalla adadin matasa nawa ne a wannan kamfani?
To gaskiya zan kusan a taƙaice mu 20 wanda wannan kamfani.
Amma kuma kuna da branches sun kai nawa?
Eh, gaskiya ɗaya ne kawai wanda yake a can Sokoto garin Illela. Ɗaya ne kawai.
To a nan Ore fa, kamar shaguna nawa ne da ku a nan Ore?
Eh, gaskiya kusan guda uku ne gare mu nan Ore. Shago uku gare mu nan Ore.
Kuma kowanne kasuwanci daban-daban ake gabatarwa a ciki?
Eh, to gaskiya kusan kayan kala-kala ne. Sai kowace ɓangare akwai abun da ya shafi fitila, haka irin su turare haka na wuta da na jiki haka. Irin su abin da key holder, irin su fitila haka da makulli duk muna kawo su. Da belts duk muna kawo su.
Mu je mana, mu je.
Me yake kawo muku koma baya a wannan kamfani?
Gaskiya babu. Gaskiya babu. Gaskiya lafiya lau insha Allah.
Ranka ya daɗe, wala Allah wani zai ga shirin nan ya sha'awar mu'amala da ku. Akwai hanyoyin da zai bi don samun ku?
Na, okay, kamar lambar mu?
Address da location
ɗin da number waya. Sai kuma akwai lamba ɗinmu wanda shine 0032395133 a nan Ore.
Za mu so ka daɗa tallata masu kallo sunan kamfanin nan da irin nau'in abubuwan da ake gabatar a wannan kamfani naku.
Eh, na ga maka, ina ce maka Akwai irin su power bank, charger, handset, camera, da su haka speakers da bluetooth.
Eh, ka sake faɗa.
Su cord muna kawo kuma masu kyau, da abun nan headset muna kawo, solar, fitila, belts da kuma wristwatch muna kawo su.
Iya Ore ake siyan kayan nan ko akwai wasu gurare da ake zuwa a siya wannan kayan?
Gaskiya ana saya daga nesa fa. Wasu kuma saya daga arewa. Irin su haka, irin su nan ma Ijebu Ode, Ondo, Ibadan, duk ana saya, daga nan Benin ana saya. Yawwa.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da manyan babban kamfani da ke wannan jiha ta Ondo State, wato Ore, da suke hada-hadar harkar kayan electronic, kayan wuta, su turarurruka da dai makamantansu. Duk wanda yake so zai same su a wannan kamfani cikin aminci da kwanciyar hankali. Ranka ya daɗe, mun gode.
I no peace now.